To, misali, za ka iya ɗaukan abu uku ko abu biyu. Idan mace ba ta son miji, abu uku take yi, ba zai fita daga uku ba. Ko ta kashe shi, tunda ni na samu da yawa waɗanda suka yi min waya su suka kashe mazansu, amma har yau ba a sani ba. Ta hanyar ba shi guba ko shaƙe shi ko turo ɓarayi su kashe shi ko tura masa ɓarayi su kashe shi a inda yake saboda ba ta so, ko yi masa mummunan addu'a ya gamu da hatsari, ko sa masa abin maye ya tafi tuƙi ya mutu da sauran ire-irensu. Mace ba ta son miji ba abin da ba za ta yi masa ba. Ko kuma na biyu, ta yi ya auren, amma kuma za ta samu wanda take so ta ci gaba da lalatarta. Shi ma kuma akwai wannan kissoshi ina da su da yawa, wanda yanzu haka akwai wacce ta gaya mun ta ce har yanzu babban ɗanta shekararsa 11, ɗan saurayinta ne, kuma uban har yanzu shi yake masa hidima, yana ga shine babban ɗansa, amma kuma ba ɗansa ba ne. Ita ta tabbatar saurayinta ne ya mata ciki ta haifi wannan ɗan a gidan wannan mutumin, saboda ba ta son sa aka yi auren, mai kuɗi ne. Kuma yanzu shi yana takama da yaron, yana ta kashe masa kuɗi ya gaje shi, kuma ta san ba ɗansa ba ne, ɗan saurayinta ne. Kuma ta ce har yanzu tsawon shekara 11 nan da yaron nan ya yi, har yanzu kuma suna tare da saurayin. Da kuɗin mai gidan wannan mai kuɗin take ɗauka take yi wa saurayin hidima, da karatun saurayin da ya yi har ya kai PhD, duk ita ta ɗau nauyi daga gidan, da mota da gida da ta sai masa duk da gani. Kuma in mutumin ya yi tafiya, ta tashi ta tafi gidansa su je su abin da ko su kama hotel. Duk a shekarun nan ba ta rabu da saurayinta ba ko ba ta fita daga gidan mijin ba, saboda iyayenta sun ga mai kuɗi yana da kyauta, yana da hidima, yana taiwa iyayenta hidima, ya rushe babanta gida, ya gina masa wani, ya sai masa mota, ya kai su haji, yana ta antaya musu kuɗi. Ita ko ba ta so, kuma mahaifin ya ce mata in ta kuskura ko tari ta yi a gidan zai la'ance ta. Ita ko ba ta so, don haka sai ta haɗu da wanda take so suka ci gaba da rayuwa. Wannan yana nan da yawa kisoshi da labarai. Shi yasa hukuncin 'ya'ya da aure sai dai.